بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu iko domin mu sake saduwa a cikin wannan karatu da muke gabatarwa na ilimin usulul fiqh. Wannan shine karatunmu na biyu a cikin jerin karatun sabon littafi da muka fara na Usulul Madhhabil Maliki, wanda al'allama Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Kaf al-Wallati al-Shanqiti al-Mahjubi ya rubuta. Mun yi magana takaitacce akan ma'anan wannan suna na littafi Usulul Madhhabil Maliki. Yanzu abin da muke buƙata shine mu san wane ne a taƙaice ya rubuta wannan littafi, wato shi Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Kaf al-Mahjubi. Wannan babban malami ne daga cikin malaman Shanakita, kuma in aka ce Shanakita an san me ake nufi da shi, wato wasu manya-manyan malamai ne a cikin garin Mauritania wanda sun shahara da ilimi, sun shahara da daraja, sun shahara da girma da matsayi a cikin addinin musulunci. Sun shahara da kaifin hadda, sun shahara da waƙa, waƙai na larabci. Ahmad ibn Abi Kaf ɗaya daga cikin wa'innan malaman ne wanda ya shahara da ilimi sosai, ya kuma yi rubuce-rubuce masu yawan gaske. Daga cikin rubuce-rubucensa shine wannan littafi da muka ɗauka domin karantawa, wanda yake magana akan usulul mazhabil maliki. Wannan littafi ya tun bayan rubuta shi ya ɗan zama cikin ɓuya ba tare da an san da shi ba, har sai da wani babban malami Muhammad Yahya Alwallati ya zo ya fito da shi, wanda shi daga baya ya zo, domin shi mawallafin asalin littafin ya rasu shekara ta 1240 ne. Shi kuwa wannan Yahya Alwallati ya zo an haife shekara ta 1259, ya rasu shekara ta 1330. Yahya Alwallati wani babban malami ne shi ma wanda mun san shi, yana da shahararrun littattafai. Ya yi sharhi na wannan littafin, ya yi sharhi na Maraqis Su'ud mai suna ina ganin Aunul Ma'bud fi sharhi Maraqis Su'ud, ya yi sharhi na Murtaqal Wusul a cikin littafinsa Nailus Sul fi sharhi Muntaqal Wusul. Yana da littattafai mabambanta da yawa ƙwarai da gaske a cikin ilimin usulu da fiqh da lugha. Wannan shine mawallafin littafin mu a taƙaice kenan. Shi kuma littafin kamar yadda muka gabatar, to magana ne akan usulul mazhabil maliki, kuma ba tare da tsawaitawa ba cikin muqaddimat za mu shiga cikin wannan littafi. Mawallafin yana cewa: alhamdulillahi alladhi qad fahama dalail ash-shar'i al-aziz al-ulama. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya fahimtar da malamai dalail ash-shar'i al-aziz, ya fahimtar da su dalilai na shari'a mai girma. Babu buƙatar tsayawa domin tattauna wa'innan kalmomi da bayanin su, inda malaman tafsiri sun riga sun yi, malaman abubuwa da yawa masu yin shuruh da hawashi sun riga sun tattauna a kai, magana akan ma'anan kalman alhamdu da bambancinta da ashukru da sauransu. Abin da yake da alaƙa da mu a nan shine inda ya ce qad fahama dalail ash-shar'i al-aziz al-ulama. Muna godiya ga Allah da ya fahimtar da malamai dalail ash-shar'i, wato dalilai na shari'a. Wasu suna cewa dala'il, wasu suna cewa adilla, adilla ala ghairi qiyas, domin duk abin da aka yake mufradinsa dalil ne, ana jam'insa akan dala'il ne, wato duk abin da yake wazaninsa fa'il ne, jam'insa yakan zama ala fa'ail ne. To amma dai wannan ala ghairi qiyas, wani lokaci za ga an ce adillatu maimakon dala'ilu, wanda adillatu din shine ma abin da Jam'ul Jawami ya faɗi, ya ce usulul fiqhi adillatul fiqhi al-ijmaliyya maimakon dalailul fiqhi al-ijmaliyya, wanda akwai magana a wajen sosai.
Sannan anan in aka koma ilimin balaga, akwai wani abu da malaman balaga suke cewa bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal wato kyautata fara abu. Istihlal kalman tana nufin kuka ne, kukan farko da yaro ke yi. To wato kyautata farawan abu shine mutum ya zama yana idan zai yi magana akan ilimin fiqihu, to tun daga godiyar da zai yi wa Allah subhanahu wataala ya fara sako kalmomin da suke nuni da fannin da zai fara gabatarwa akai. Yace sannan sai ya ce thumma salatu wassalamu abadan ala nabiyil Hashimi ahmada. Sannan salati da sallama wato aminci abadan ya dawwama abadan har abada ala nabiyil Hashimi ahmada, ya dawwama ga annabi sallallahu alaihi wasallama wannan bahashimin nan mai suna Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa alihi al-ghurri wa sahbihi al-kiram, da alayansa wato alayan gidansa wanda mun sani yayi magana, hadisi da yawa sun yi magana akan falalan alayansa, ayoyin alkur'ani ma sun faɗi falalan ayoyin falalan alayen nan nasa. Ya ce wa alihi al-ghurri wa sahbihi al-kiram, da sahabbansa masu girma, masu daraja, masu matsayi, wa tabi'ina lahum ala dawam, da waɗanda suka biyo tabi'an nan, da waɗanda suka biyo wa'innan sahabban da alayen wajen girma, wajen girmamawa, wajen ilimi da ilmantarwa, wajen tsoron Allah da koyar da mutane. Wa tabi'ina lahum ala dawam. Wa ba'du fal qasdu bi dha an-nazm al-wajiz dhikru mabani al-fiqh fi ash-shar' al-aziz. Yace bayan wannan hamdala da ya gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da salati ga alayensa, da salati ga sahabbansa, to yanzu barka ji abin da yasa na rubuta wannan nazami na baitoci. Wasu daga cikin malamanmu idan aka zo aka ce amma ba'du, sai su ce bayan hamdala da sal'ala da zikirul fanni da madhul fanni na malam da qala da sashi babi babi da sashi fasali fasali. Abin da ake nufi wato duk bayan al-muqaddima al-ilmiya na fanni da kuma al-muqaddima al-kitabiyya na fanni, to yanzu ga abin da ake buƙata ka sani. Wa ba'du fal qasdu bi dhan nazm al-wajiz, abin da yasa na ɗauko alƙalami da tawada, na ɗauko takarda domin rubutu, shine domin zikru mabanil fiqh, domin in faɗa madogara na ilimin fiqhu. Fiqhu idan aka faɗi fiqhu anan ana nufin furu'a ne, ba ana nufin ainihin fiqhu bi sifa amma ɗinsa ba. Wato furu'a shine magana akan hukuncin kaza da hukuncin kaza, ba magana akan fiqhu da ma'anan shi mai faɗi ba wanda ya haɗa har da usulul fiqh, har da alqawaidul fiqhiyya, har da maqasidush shari'a da sauransu. A'a, idan aka faɗi fiqhu anan ana nufin furu'ul fiqh ne wanda muke karantawa a cikin littafai masu yawa irin su matnul akhdari, irin su al-ishmawiyya, irin su ar-risala, zuwa mukhtasar, zuwa sama da haka. Yace faqultu, yanzu tunda ka san manufa na, to ga abin da nake cewa: wallahi al-mu'ina asta'in wa astamiddu minhu fathahul mubin. Taimakon Allah, Allah mai taimako shi nake neman taimakonsa, kuma wajen shi nake neman ya buɗa min ƙwaƙwalwa, ya buɗe ƙirjina, in samu in yi abin da nake so ɗin nan yadda ya kamata. Kada ya zama na faɗa cikin kurakurai, kada ya zama na faɗa cikin gushewa na ilimi, kada ya zama na faɗa cikin abubuwan da ba su kamata ba. Ya ce adillatul madhhabi madhhabil aghar malikin al-imami 16. Ya ce adillatul madhhabi, kun ga a can baya ya ce qad fahama dala'il ash-shar'i al-azizi, sai ya kawo da kalman dala'il a matsayin jam'i na dalil. A nan kuma sai ya ce adillatul madhhabi, ya kawo ɗayan jam'in na adillatu. Adillatul madhhabi, ya ce adilla na mazhaba, wato madogara na mazhaban nan, mazhabil aghar, wannan ya kawo shi akan badali ne, badal kullin min kull. Ya ce mazhabil aghar, mazhaban nan na wannan babban malamin mai hasken goshi shine Malikin al-Imam, al-Imamu Malik, 16, guda 16 ne. Kun ga a karatun da ya gabata mun dan fara bayani takaitacce akan dama ba mun shiga ainihin bayanin ba ne, kawai dan ishara ne akan cewa wasu sun faɗa cewan mazhaban nan yana da Adillansa guda kaza ne, waɗansu suka ce kaza, waɗansu suka ce kaza. Ana ta samun saɓani a tsakankanin masu magana. To anan shi wannan malamin namu Ibn Abi Kaffa yana cewa ai adillan nan guda 16 ne, wanda kuma ya saba wa malamai da yawa. Idan da za mu duba, za mu ga daga cikin farko-farkon waɗanda suka fara magana akan wannan adilla na mazhaba ɗin akwai irin su Alqasim Abu Ubaid Alqasim ibn Khalaf al-Jubairi. Wannan malamin ya ce adillan mazhaban Imam Malik guda takwas ne. Sannan akwai irin su Al-Hasan ibn Qassar, Abul Hasan ibn al-Qassar, shi kuma ya kawo su, shi ma ya ce guda shida ne ya kawo su. Sannan akwai irin su Alqadi Iyad, wanda na ce ya kawo su, ya ce shi guda huɗu ne gaba ɗaya. Sannan akwai Abubakar ibn al-Arabi, wanda ya ce guda tara ne. Sannan akwai irin su Alqadi, afwan, Shihabuddin al-Qarafi, wanda ya ce guda 19 ne. Sannan akwai wani ma daga cikin malamai, ana ganin Abu Salih, Abubakar Salih al-Haskuri, wanda shi ma ya kawo su, ya ce guda 16 ne. Wato kusan shi ne wanda malamin nan ya tafi akan mazhabansa, kuma har yanda ya faɗa sunayen bai wani saba da na wannan littafin ba, domin Alhaskuri ya kawo cewa akwai nassul kitabi, akwai zahirul kitabi, akwai da sauransu. To shi ma wannan malamin mazhaban da ya bi kenan wajen kawo ƙidayensu na cewan su ma guda 16 ne. To ya ce nassul kitabi thumma nassus sunna sunnatu man lahu atammul minna. Ya ce na farko shine nassul kitab, na biyu kuma nassus sunna, ko a ce duka a wajensa guda biyun nan ɗaya ne, da nassul kitab na nassus sunna hujja ɗaya ne. Wanda saɓanin wasu malaman, wasu za su ce maka nassul kitab daban, nassus sunna daban, wato nassul kitabi na ɗaya kenan, nassul sunnati na biyu kenan. Amma shi a wajensa ba haka bane. Sannan menene ma'anar nassul kitab, ko a ce menene ma'anar annas? Wannan kasancewa mun riga mun yi karatu a baya akan ma'anan annas lokacin da muke magana akan a cikin matnul waraqat, zai mana sauƙi yanzu wajen bayaninsa. Abin da annas yake nufi, kamar yadda mai waraqat ɗin ya faɗi, shine ma la yahtamilu ta'wilain, ko kuma ma ta'wiluhu tanziluhu. Annasu wato a cikin dalalat na alfaz, idan mutum ya ce matsalan ja'a Ahmad, a ja'a Ahmad ɗin nan, kaga anan abu wato ba ma ko ban takaitu da wannan misalin ba, akwai lokacin da idan mutum ya yi faɗi magana, to baka isa ka fassara ta zuwa gida biyu ba, saboda wannan maganan nan direct ne, ba yanda za a iya ɗauki tawili a ce ko yana nufin kaza ne ko yana nufin kaza ne, an riga an san me yake nufi. Wasu kuma suka ce ai wani nau'in kuma yana ɗaukan tawili, amma ɗaya zaka ga yafi ɗaya rinjaye. Misalin wanda bai ɗaukan tawili, sai in ce hadha wahid, wannan ɗaya ne. A nan idan na ce wannan ɗaya ne, ai ba yanda za a yi ka ce ina nufin biyu ne ko ina nufin uku ne ko ina nufin ƙasa da ɗaya ne, ba yanda za a iya ɗauki tawili. Amma da zan ce ja'a Ahmad, misalin da na kawo da farko, to nan wani zai ce yana nufin Ahmad ya zo nan, wani kuma zai ce a'a, yana nufin saƙon Ahmad ya zo, dan idan saƙon Ahmad ya zo ai ba sai ya zo ba shi kanshi, ko kuma tim ɗin Ahmad sun zo. Ha gani, wannan ya tamilu ta'wil, amma kuma ta'wilin zai ɗauki ɗayan biyu ne, to amma ɗaya ya fi rinjaye, wannan shine ake cewa az-zahir. Akwai kuma wani sanda zaka ga ka kawo abu wanda yahtamilu ta'wilain, wanda kuma ba yanda za a yi karin jayar da ɗaya akan ɗaya. Kamar misali in ce ra'aitu ainan, na ga ayin. To anan na ga ayin, me nake nufi da na ga ayin? Ayin wanne? Ayin na ido wanda ake gani da shi, ko ayin na idan ruwa, maɓuɓɓugar ruwa inda yake fitar da ruwa, ko kuwa ra'aitu ainan na ga kuɗi, shi ma sunansa ayin, ko kuwa ra'aitu shamsan yana nufin na ga rana ne, domin ita ma ana ce mata ayin ɗin. To kaga wanne ake nufi? Wannan baka isa ka gane cikin sauƙi ba, kuma baka isa ka ce ga wanda ya fi rinjaye ba, domin babu wata ƙarina da za a ce da ta nuna a nan cewa ba kaza nake nufi ba, kaza nake nufi. Wannan irin wannan ana ce masa al-mushtarak ko kuma al-mujmal. Asalinsa al-mushtarak ne, amma sashin al-mujmal ne. To anan mu muna magana akan annas ne. To amma malamai Sun ce annas shine abin da baya ɗaukan tawili kwata-kwata, ra'ayi mazhaba ɗaya. Malamai sun takure ma'anan nassi sosai wajen kawo misalansa, suka ce misalinsa bai wuce a cikin abubuwa guda biyu ba. Misalinsa na farko shine a cikin magana akan adad. Idan ana magana akan adad, misali inda aka ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, a nan da aka ce mata, iyaye mata suna yanta, suna yaye 'ya'yansu daga raino a cikin shekara 2, to a nan za a ce nassi ne, amma nassin iyakan shi daidai wajen maganan adad ɗin nan da aka ce haulain, shekara 2. Kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azaniyatu zani fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda, daidai mi'ata ɗin nan, mi'ata jalda ɗin nan shine nas, amma sauran alfaz ɗin duka ba nassi ba ne, saboda azaniyatu wazani an sani mai zina ne, to amma za a iya saɓani akan menene ma'anar mai zina, wanda ya kaza ko wanda ya kaza ko wanda ya kaza, saboda haka laisa nassan. Sannan abu na biyu cikin misalin da ake kawowa na nassi shine al'alam, al-ismul alam, sunan wane. Kamar misalin da na kawo na ce ja'a Ahmad, na ce yana ɗaukan tawili, to a nan ai duk tawilin da zai ɗauka yana nan akan Ahmad ɗin. Ba zai yiwu mutum ya ce ja'a Ahmad ka ce yana nufin ja'a Ibrahim ba ne, sai dai ka ce yana nufin saƙon Ahmad, to ai Ahmad ɗin ne dai, ana nan ana magana akan Ahmad ɗin. To wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da nassi. Insha Allah, saboda ƙurewar lokaci, karatu na gaba za mu ɗan ƙara bayani akan ma'anan annas ɗin nan, sannan kuma mu je zuwa ga misalai masu yawa daga cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.